Barka da yamma kowa da kowa. Barka da yamma Dr. Zakir Naik. Barka da yamma Sheikh Faruk Naik da kuma manyan baƙi da suka zo nan gurin, da masu lura da taron gurin da kuma sauran ɗalibai. To ina da ɗan wani ƙorafi ne ko kuma in ce ƙarin bayani nake nema dangane da lakcan da Sheikh Faruk Naik ya yi akan Alkur'ani shine mafita ga dukkan matsalolin 'yan Adam. To a taƙaice ina so in san menene matsalan 'yan Adam ɗin a duniya? Eh wato, shin menene wa'innan matsalolin 'yan Adam ɗin da ake cewa Kur'ani shine yake da mafita ma wa'innan matsalolin?
Kina son Faruk ya baki ansa ko ni in baki amsa?
Kowanne a cikin ku ya ban amsa.
Ƙanwata ta yi tambaya, waton ta ce, menene mafitan ma 'yan Adam da Kur'ani yake magana a kai? Akan ɗana Faruk ya yi magana cikakke. To musulunci yana da mafita wa masu shaye-shaye, wato yana da mafita wa masu shan ƙwayoyi da giya. Ya ce musulunci na da mafita ga tsiraici, duk ya faɗi haka. Ina gani baki saurari bayaninsa ba.
Eh, lokacin ba saurara ba.
Yawwa, baki saurara ba. To ina fata ba za ki ce in sake maimaita bayanin gaba ɗaya ba. To ya ba da misalai kamar ta yadda za a yi.
Ka yi haƙuri ranka ya daɗe, ina so in san asalin matsalar da Kur'ani yake da mafita a kansu shine kawai nake son sani.
Eh, 'yan adam suna da matsaloli da yawa. Misali, 'yan adam suna da matsalar mata sun fi maza yawa. Idan aka ce kowane namiji ya aure mace ɗaya, to akwai mata da yawa da za su rage wanda ba za su samu mazan aure ba. To Kur'ani ya ce a suratul Nisa'i sura na 4 aya na 3, ya ce ku auri matan da kuke so bibbiyu, uku uku ko huɗu, in ba za ku yi adalci ba ku aure ɗaya kawai.
To amma ka yi haƙuri sa, ina so.
Ki bari in gama, bari in gama baki amsan. To ina so ki sani ya ba da cikakken ansa, yanzu ni ina takaitawa ne. To a yau a duniya akwai matsalar ta'addanci. To Kur'ani ya ba da mafita a suratul Ma'ida sura na 5 aya na 32, idan da wani zai kashe wata rai da bata yi laifi ba, idan dai baran ta yi kisa ko tana yaɗa fasadi a ƙasa ba, to tamkar da ya kashe dukkan 'yan adam ne. Idan da wani ɗan adam musulmi ko ba musulmi ba da zai kashe wata rai musulmi ko ba musulmi ba, to zai zama tamkar da ya kashe dukkan ran 'yan adam ɗin da suke duniya ne. Kuma da wani zai ceci ran wani ɗan adam wanda musulmi ne ko ba musulmi ba, in dai har ran ɗan adam ne, to tamkar ya ceci duk 'yan adam ne. To ba wani littafi addini a duniyan nan, kai har ma littafin Bible, wanda yake da wata aya da ta kusa da wannan na Kur'ani. To wannan ba mafita ne mata'addanci ba? Haka ne ko ba haka ba?
To ranka ya daɗe.
To a yau matsalar shaye-shayen giya, a kowace shekara sama da mutane miliyan 4 ne suke mutuwa a faɗin duniyan nan. To bari in baki misali. A cikin littafin Bible, abin al'ajabi da Yesu ya fara yi shine ya mai da ruwa ya zama giya.
To ina son ce wani abu.
To ba mu yarda da haka ba. Ba mu yarda wai Jesus ya mai da ruwa giya ba, amma haka aka faɗa a Bible. To a cikin Kur'ani Allah ya faɗi a suratul Ma'ida sura na 5 aya na 19.
Ya ayyuhal ladhina amanu.
Ya ku wanda suka imani.
Innamal khamru wal maisuru.
An haramta muku shan giya da caca.
Wal anzabu wal azlamu rijsun min shaitan.
Wayannan ayyukan daga shiɗan ne. To ina ga mai hankali zai fahimta. To kin ga Kur'ani na samar da mafita, tunda har giya, ni fa likita ne. Zan iya miki bayani sama da awa ɗaya game da matsalolin giya. Akwai liver cirrhosis, akwai lung cancer, ciwon koda da kuma ciwon pancreas, akwai su cervical cancer da sauransu da dama. To me mafita ga hakan? A haramta shi. To Islam shine yake da mafita ga dukkan matsalolin 'yan adam. In na ce zan bi ɗaya bayan ɗaya zan yi awa 10 a nan. To ɗana da ya bayani ya fito da kaɗan daga cikin matsalolin 'yan adam, sannan ya ba da ansoshin mafitan, sannan kuma ya ce Islam shine mafita ga matsalolin 'yan adam. To in kina so ki sake jin bayanin da ya yi ɗazu, sai ki je Google ki buga Faruk Naik, shin musulunci shine mafita ga matsalolin 'yan adam? To in kika taifa za ki samu lecture, ki zauna ki sake gani, insha Allahu za ki gamsu.
To ranka ya daɗe, ina so in ce wani abu.
Za ki iya magana.
To na ce ranka ya daɗe, ina gani tun da dai dukanmu nan 'yan adam ne, to ina ganin da matsalan da ya kamata a ce ana tattaunawa shine matsalan da ya shafi kowa da kowa, ba wani na daban ba.
Ƙanwata, ki ɗan yi magana ba da sauri ba, kuma ki ɗan dinga ɗaga muryanki.
To na fahimce ka, na ce bayanin da na yi shine tun da dukanmu 'yan adam ne, Ina so a ce matsalan da Kur'ani yake so ya warware ya zama matsala ne wanda ya shafi kowa da kowa, ba wai matsalan da wani yana da shi wani baya da shi ba, kamar wani na da kuɗi wani baya da shi. Yanzu misali, rashin kuɗi ba matsala ba ne saboda wani na da kuɗi wani kuma baya da kuɗi. Shine na ce matsalan da Kur'ani ya kamata ya ware shine matsalan da zai shafi kowa da kowa da yake faɗin duniyan nan, ya zama matsala ne na kowa da kowa. To ina fatan ka fahimce ni, amma yanzu bari na fito maka da abin da nake nufi a fili. Misali, ni yanzu ina wani imani ne na daban, ni Kirista ce. To kaga ni a fahimta ta laifin da za a ce ya shafi kowa da kowa shine kamar laifi na yin zunubi. Kaga zunubi shi ba wanda zai ce bai taɓa yi ba, saboda haka ya shafi kowa da kowa a duniya. Amma kamar shi talauci, wasu suna da kuɗi wasu kuma ba su da shi. To kaga wannan ba matsala ba ne da ya shafi kowa da kowa a duniya. Amma shi kaga laifi na zunubi matsala ne wanda ya shafi kowa da kowa kamar yadda muke gani. Amma ni na rasa ma ya zan ci. To shine ma a fahimta na matsalan da yake duniya kowa yake gani, shi yasa ma Jesus ya zo domin ya wanke zunuban mutane.
Na fahimce ki.
To ba damuwa.
Kanwata ta ce ba tana magana akan wasu matsaloli da suka keɓanta wasu mutane ba ne, kuma ta ce don wani na da kuɗi wani bai da shi, to matsala ne mana, sauran ba 'yan adam ba ne. Matsala ne mana babba, amma kuma haka ne ba kowa da kowa yake cikinta a cikin duniyan nan ba. To musulunci ya magana akan matsalan da ya shafi duk duniyan ma da matsalan da ya shafi ɗaiɗaiku, wannan ma shine kyawun Kur'ani. Kin ce talauci ba wani matsala ba ne, to in ba matsala ba ne ki mallaka min dukkan dukiyanki. To in dai har zama a talauci ba matsala ba ne, to in dai har zaman talauci ba matsala ba ne, to yau na sa miki wani gasa, ki mayar da dukiyanki duka ya dawo nawa. Shin zaki iya? A'a. To zaman talauci matsala ne, kar ki ce ba matsala ba ne kanwata. Dan Allah ki daina cewa talauci ba matsala ba ne, ko dun kina da kuɗi ne. Saboda kina da kuɗi kawai sai ki dinga cewa talauci ba matsala ba ne. Sam sam ban yadda da ke ba kanwata. Ki jira an kammala baki amsa. To ki sani talauci matsala ne. To me mafitan? Na yadda ba kowa ba ne yake da talauci. To me mafitan? Ba da zakka. Duk wani mai dukiya wanda yake da dukiyan da ya kai na ba da zakka, wato wanda ya mallaki gram 85 na zinari, namiji ko mace, zai ba da kashi 2.5 na zakka. To da duk masu kuɗin duniya har da ke za ku ba da kashi 2.5 na dukiyanku a matsayin zakka, to da an cire talauci a wannan duniyan, ba za a samu koda mutum ɗaya da zai dinga mutuwa daga yunwa ba. To bari in dawo kan tambayanki, na yarda da ke akan talauci matsala ne na mutane da dama, amma ba kowa da kowa ba. Haka matsalar shaye-shaye matsala ne na wasu, ba kuma na kowa da kowa ba, na yarda da ke. To ke kina cewa zunubi shine matsalar da yake kowa da kowa yana da shi a duniyan nan. To ki sani kowane ɗan ana haifan shi a matsayin masum, wato mara laifi. Kowane ɗan adam, sai dai a naku fahimtan da kuma tunaninku, ki nuna mun aya ɗaya a cikin littafin Bible. Shin Bible ya ce muku ana haifan mutum da zunubi? Ke kina cewa ke Kirista ce, ke kina cewa kowa na da zunubi, baki san Bible ba. To littafin Bible ya faɗi a cikin littafin Ezekiel Sura na 18 aya na 20. Duk ran da ta yi zunubi za ta mutu. Ran da ta yi zunubi za ta mutu. Ke kina maganar laifin da kuke kiransa original sin, akan cewa Adamu da Hawa'u, Adam ya ci apple, matan shi ta tunzura shi har suka ci apple ɗin. To kuna cewa ko ana haifan shi da zunubi ne, wannan koyarwa ne ba daidai ba na Bible. Abin da littafin Bible ya faɗi a cikin littafin Ezekiel, ‘yar uwata, ina yanko Bible daga ƙwalƙwalwa na ne, kyautan kwamfuta da Allah ya mun. Ki buɗe Bible ɗinki in kina so. Ke Kirista ce, haka ne? Eh, ƙwarai da gaske ni Kirista ce. To a aikace ni na bi ki zama Kirista. Wato na ce miki a aikace, inda a aikace ne, in Kiristanci na nufin cewa shine bin koyarwar Jesus Christ, to ni na fi ki zama Kirista. To bari in koma in baki amsa. An faɗa a cikin littafin Ezekiel a Sura na 18 aya na 20. Duk ran da ta yi zunubi za ta mutu. Ya ce ɗa ba zai taɓa ɗaukar laifin mahaifinsa ba, haka kuma uba ba zai taɓa ɗaukar laifin ɗansa ba. To kin ga yana nufin shi ɗa ba zai ɗauki laifin da ubansa yi ba, haka kuma uba ba zai ɗauki nauyin laifin da ɗansa yi ba. To da mutum zai juya baya bar laifukansa, to kin ga ba zai mutu ba. To kin ga littafin Bible ya yi bayani a fili cewa ba a gadon laifi. To a Islam kowane ɗa ana haifansa ne a matsayin masu, ko da kuwa iyayen da suka haife shi Kiristoci ne, ko da iyayensa 'yan Hindu ne, ko da iyayensa Yahudawa ne, ko iyayensa Musulmai ne, wannan yaron samsam bai da wani laifi. To kin ga ban yadda da ke ba da kika ce kowa da kowa a duniya yana da laifi. To amma bayan yaron ya girma, saboda masoyinmu Annabi Muhammadu ya ce idan da wani yaro ɗan ƙarami zai kasance, misali ya aikata wani ganganci, to shi an ɗaga masa alƙalami, ba za a ce ya yi laifi ba. Yanzu misali ɗan ƙaramin yaro wanda shekararsa 3 ne, da zai wani kuskure, to samsam ba za a zarge shi ba.
To a musulunci ba kowa ba ne za a ce yana da laifi, wannan koyarwa ne na ƙarya da cocin ku suke yi. To littafin Bible ma ya faɗi, ya ce ran da ta yi laifi za ta mutu. Amma ɗa baya ɗaukar laifin da mahaifinsa ya aikata. To kin ga misalin da kika kawo ma a nan akan kowa da kowa na da laifi a duniya, misalin ki ba daidai ba ne. Hakan ya saba ma koyarwar littafin Bible. To amma ki sani, shi Islam yana da mafita har ma a fannin zunubai. A Islam, in kina so ki zama nesa da zunubai, to ki dinga bin Kur'ani. To ki bi Kur'ani, saboda Kur'ani shine yake da mafita ma dukkan laifuffukan duniya. To shi zunubi shine abin da kika yi za ki samu hukunci a gurin Allah. To kowa ya bi Kur'ani, saboda Kur'ani yana nuna ma ɗan adam abin da yake kyau a gare shi da kuma wanda baya da kyau a gare shi. Da fatan na ansa tambayanki, a ba mu wasu dama su yi tambaya.